Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 50. ‘Yan uwa, da fatan kun sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya haɗa mu da duka alkhairan da suke cikin wannan wata. Amin summa amin. Bakin ƙofar sashen Shuraiha ya nuna mata alamar ta shiga. Haka ta shiga sashen, wanda wannan shine karanta na farko da za ta shiga. Tun da aka kawo Shuraiha matsayin mata ba ta taɓa shiga sashen ba ita ma haka, sai yanzu da oga ya yi mata umarni. Ba ta tsaya wani kallon sashen ba balle kayan cikinsa, duk kuwa da ya mata kyau, sai dai wannan matsayin ba za ta iya cewa komai ba. Tsayawa ta yi a gefen shi kuma ya samu kujera ya zauna tare da ƙwala Shuraiha kira. A ɗan gigice ta fito hannunta riƙe da kaya ta tsaya a kusa da shi. Ba zan tambayi kin gansu ko a'a ba, don na san amsar a'a ce, abin da ni kuma ba zan ɗauka ba kenan. Ke a taƙaice ma dai ban yarda da ku ba, don haka ko ce mu je ɗakin naku ɗan naku na yi bincike tas ina tsaye. Ƙwalƙwal idanun Shuraiha suka yi jin yadda yake faɗar bai yadda da su ba, wai har da ita ba ma waccan bazawarar kaɗai ba. Haka dole ta miƙe zuwa ɗakin suka rufa mata baya don ba ta isa ta fara saɓa umarninsa ba. Bisa umarninsa Salma ta sa hannu ta dinga zubo da kayan sawar Shuraiha da ke cikin wardrobe. Dakatar da su ya yi, ya ɗau waya ya kira Anna kan ta turo masa Nuriya. Ai kuwa sai ga ta nan, ya ce ta sa hannu su su biyu da Salma, Shuraiha ta koma gefe. Haka kuwa suka dinga mata filla-filla da kaya suna neman jaka ko agogo kusan awa 2, sannan suka gama caja ɗakin tas har da su toilet, amma ba su ga jaka ba ko agogo. Kuka Shuraiha ta saki irin wanda kana ji ka san me shi na cikin ɓacin rai. Tunda nake ban taɓa sha'awar ɗaukan abun wani ba, to a kan me zan yi hakan bayan babana da mamana kullum cikin wadata ni da abin da zan buƙata suke? Ban taso cikin talauci ba kama rashi, to a kan me zan yi ƙawazocin arziki bayan a cikinsa na taso? Tuni Salma ta ɗau hasken cewa da ita Shuraiha take magana ce take faɗa mata, sai dai hakan bai dame ta ba, sai umarnin da Abu Walad ya bayar a kan su nufi sashen ta ita ma a caji. Ta san ba ta ɗauka ba, ta san ko ganin su ma ba ta yi ba, sai dai haka kawai take jin faɗuwar gaba da ba ta san na menene ba. Haka kuma suka kuma komawa sashen ta Shuraiha. Wannan karan ita ce ta ja gefe bayan ta buɗe musu ɗakin. Sun shiga haka Shuraiha da Nuriya suka watsa kayan gaba ɗaya ƙasan bedroom suka shiga yi musu filla-filla. A da take yi kawai daga inda take tsaye kan Allah ya fitar da ita. Awa 1 da rabi suka gama da bedroom ɗin nan ma ba su samu komai ba, toilet suka shiga shi ma suka fara cajewa. Shuraiha tana duba cupboard ɗin bathrobe, ita kuma Nuriya na towels. Shiru ta yi kamar wadda ruwa ya cinye, ta kasa ci gaba da abin da take saboda wani irin sanyi da jikinta ya yi. Jiyowa ta ta ƙure Salma da kallo wanda ta jingina da bangon toilet ɗin, ta ɗaga kanta sama idanunta a rufe, domin duk inda za ta duba sai ya sa ta matsa wajen daga ita har Shuraiha, don ma kar a gani wata ta ce sharri aka mata. Shi ma kuma yana tsaye bakin ƙofar toilet kamar yadda ya yi sashen Shuraiha. Ɗagowa Shuraiha ta za ta yi magana, sai kuma ta ga yadda Nuriya ta shiru, sai bin Salma take yi da ido kawai. "Lafiya Nuriya?" ta faɗa tana ƙarasawa kusa da Nuriyar. Kallon su duk suka maida ga Nuriya. Salma da ta buɗe ido, jijjiga kai Nuriya ta yi alamun akwai wani abu.
Da sauri duk suka shiga matsowa gare ta banda Salma da ta ji ƙafarta ta mata nauyi, domin dai daga yanayin Nuriya da kallon da take mata ya sa ta ji jikinta ya mata nauyi, domin za ta iya kaito akwai matsala kenan. Fito da tawul ɗin Nuriya ta yi daga cupboard ɗin wanda aka naɗe wani abu a ciki. Jiki na rawa Shuraiha ta karɓa ta shiga warware naɗin. Haka ƙirjin Salma yake bugawa da kowane warewar da Shuraiha ke yi. Zaro ido suka yi duk a tare ganin jakar ta bayyana. Da sauri ta zuge bakin jakar tare da zura hannu. Ai kuwa sai ga diamond, agogon diamond guda huɗu ta fito da su. "Inna lillahi, ga su nan ai," Shuraiha ta faɗa tana ɗaga su sama. Bin hannunta Abu Aulad da kallo domin tabbas ga su nan su ne, su ɗin dai agogon da yake nema su ne aka gani a toilet ɗin Salma ta nannaɗe jakar da towel. Wato dai ta yi ɓoyo inda take tunanin ba wanda zai gani tunda ta san ba mai shiga toilet ɗin sai ita kaɗai da 'ya'yanta. Jiyowa Abu Aulad ya yi ya kafe Salma da rinanin idanunsa da suka cike da bala'i da tashin hankali. Irin kallon da yake mata sai ta ji kawai ba za ta iya defending kanta ba. Ta sani ko yanka ta za a yi, ba ta sanya suka shigo ba. Amma sai ga shi an fito da jakar daga sashenta ɗakinta kuma cikin toilet ɗinta. Wa zai yarda da ita? Wa zai yarda ba ita ta ɗauka ba? Babu shi. Wani irin juyawa ta ji kanta yana mata, idanunta suka fara ganin dishi-dishi, bugun ƙirjinta ya tsananta, haka kuma numfashinta ya fara mata wahalar shaƙa. Bata san yadda aka yi ba, ita dai ta daina ganin komai sai duhu baƙi ƙirin. Daga nan bata kuma sanin me ya faru ba. Duk yadda yake cike da fargaba da ruɗanin ganin an fito da kayansa a sashenta, abin da bai zato ba, domin dai bai taɓa tunanin hakan ba saboda yanayin da take nuna mai. Bai hana ya tafi da sauri ya tare ta ba ganin za ta zube a toilet ɗin da alamun ta suma. Haka ya tare ta ƙirjinsa ya ƙura fuskar ta ido, gani yake kamar ba gaskiya ba, gani yake kamar sharri ne aka yi mata ba za ta ɗauka ba. Sai dai a gaban idonsa aka fito da abin nan, a gaban ita ma nata idon. To idan sharri ne a ciki, sam babu sharri sai tsurar gaskiya. Kamar jaririya aka yi ɗauko ta hannu tare da fito da ita zuwa kan gado, a hankali ya kwantar da ita kamar wanda yake gudun kar ta ji ciwo bayan ba ta ma cikin hayyacinta. Nuriya ya kalla da ke tsaye tana kallon su ita da Shirya don yana fita da ita suka biyo bayansa. Zuciyar Shirya kamar za ta babbake don bakin ciki duk bayan satar da ta yi masa, amma shi ne ya wani tare ta kar ta faɗi ya kuma ɗauko ta a jikinsa da take matuƙar kwaɗayin son jin ta a ciki, amma ya haramta mata, sai gashi yana ɗaukar wata guzumar bazawara. "Ba ni ruwa." Da sauri ta fita zuwa falo ta kawo masa. Buɗe baki ya yi tare da zuba a hannunsa ya shiga shafa mata a fuska. Ganin bata dawo ba ya sa kawai ya shiga zuba mata ruwan a bakin da bakin jarkar a fuska. Ta hakan ya sa ruwan ya shiga gangara har cikin rigarta yana sauka a ƙirjinta. Ajiyar zuciya ya sauke a ɓoye ganin yadda ta ja numfashi alamun ta dawo. Bayan ya ɗan matsa ya miƙe tsaye ya zuba mata ido ganin yadda take marmar da ido, hawaye na bin gefen fuskarta. Gaba ɗaya ji ta yi ta tsani duniyar a lokacin. Waye mata wannan sharrin? Me ta yi masa? Me ta taka masa ko ta zubar masa da a rasa ta hanyar da za a rama sai a ƙala mata sharrin sata? Hali mafi ƙasƙanci da zubar da daraja, hali mafi tsananin tsana cikin al'umma. Rushewa ta yi da kuka mai sauti tun bare da ta buɗe ido. Ta yadda duk suke kallonta kowa da irin yanayin da yake nuna a fuskarsa. Bata damu da su ba, shi take so ta ji shin ya yarda za ta iya ɗaukar masa abu ko kuwa shin zai iya mata adalci ya mata uzuri ko kuwa zai manna mata laifin da ba nata ba. A rikice ta sauka daga kan gadon ta nufe shi. Daga yadda ta riƙe masa hannu tare da shige masa ya san ba ta cikin cikakken hayyacinta, hakan ya sa ya zuba mata ido ya ga me za ta yi. Hannun nasa Ta saki tare da sake shigewa jikinsa har jikinsu na haɗewa tare da riƙo fuskarsa da hannayenta biyu tana kallon shi, idanunta na zubar da hawaye. Daddy, wallahi ban ɗauka ba, ba ni na ka ba, ban sanya akai kuma ya zo toilet ɗina ba, ban ma san ka shigo da shi ba, wallahi ba ni ba ce. Ganin yadda ya yi mata shiru yana kallon ta yasa ta sake fashewa da kuka. Baka yarda da ni ba kai ma ko? Baka yarda ba zan ɗauka ba ko? Ban taɓa sata ba a rayuwata ta lokacin da nake cikin tsananin buƙata a rayuwa. Ban taɓa kayan kowa ba. Me yasa sai yanzu da nake cikin rufin asiri? Me yasa sai da na zo ƙarƙashin ka sannan zan fara? Na rantse da girman Allah sata ba halina ba ne, ban kuma taɓa yi ba. In ni na ɗaukar ma Allah ya tsine. Da sauri ya sa tafin hannunsa ya toshe mata baki ya hana ta ƙarasa abin da take son faɗa. Ba zai iya bari yana gani ta tsinewa kanta ba, ba zai bari ta nemo wa kanta bala'i da masifa ba, domin tsinuwar Allah ba ƙaramar masifa ba ce ga ɗan adam, dama duk da ma duk wani abin halitta. Tsira masa ido ta yi ganin yadda ya hana ta ƙarasawa, shikenan ta shiga uku. Shikenan ya yarda ita ce ta ɗauka, shi yasa ya hana ta ƙarasawa domin yana tunanin za ta lalace tunda ta aikata kuma take faɗar haka. Ganin yadda ta tsira masa ido tana kallo hawaye na bin gefe da gefen fuskarta ya sa ya zame hannunsa daga bakinta ya juya zuwa ƙofa domin ji ya yi zuciyarsa ta yi mugun rauni. Ba zai juri ganin ta a haka ba cikin wannan tashin hankalin, zuciyarsa ba za ta juri ganin hawaye a idanuwanta ba. Domin yanzu haka shi kaɗai ya san abin da yake ji. Tsaki aka ja aka ce ɓarawo da ya yi asara wallahi, duk wani sume-sume da mutum zai yi mun riga da mun ga hali, an yi mun gani, Allah kuma ya tona asiri. Yau dama shi talaka ai haka yake, shi yasa ko kaɗan ba ababen yadda ba ne domin dai sai kai musu rana su yi maka dare. Kalli dai yadda aka ɗauko ki daga ƙauye aka auro ki, amma ki rasa me za ki saka mutane sai da sata da baƙin hali. An yi asara gaskiya, gyatumi bai iya haihuwa ba, ita kuma gyatuma tarbiyya ta gagare ta. To mu za mu miki sabuwar tarbiyya domin ba ma lamunta halin ɓera. Ba shi ta faɗa ba amma irin yadda maganganun suka dake shi ko shi ta faɗa iyakacin yadda zai yi kenan. Wani irin juyowa ya domin ya koma tsakiyar ɗakin ya tadda ta, irin hukuncin da zai mata yake aunawa, sai dai cak ya tsaya saboda miƙewar da ta yi. Wawan marin da ta sake wa Shuraiha ya sa ta dafe kuncin ta gigice. Ba ta da hankalinta ba ta kuma kaiwa bakinta duka, take fashe ya fara fitar da jini. Gaba ɗaya jikinta rawa yake, haka kuma fuskarta ta rini ta yi ja saboda ɓacin rai ga kuma kukan da ta yi. Yatsanta manuniya ta ɗaga ta nuna Shuraiha tana magana duk kuwa da yadda muryarta take rawa. Haka kuma numfashinta na ɗan sarƙewa bai sa ta fasa ba. Uwata ba sa'ar ki bace, ba sa'ar muguwa kuma munafukar uwarki bace. Haka tsohona ba shi da haɗi da naki ko daga irin tarbiyyar da suka bani. Salma ba mahaukaciya bace, haka ba wawiya bace. Na san daraja da mutuncin iyayena ko da kuwa su ne ɓeran masallaci wajen talauci. Balle ba su taɓa zuwa wajen ƙarunan ubanki sun nemi taimako ba. Duk iskancinki da wani rawar kaina ki tsaya ya tsaya iya kaina. Dan daga lokacin da kika kuma ambatar iyayena cikin haukanki, wallahi sai na miki dukan mutuwa. Ban damu da me zai faru ba, na san dai ƙarƙari dai a san yadda za a yi a kama ni a kai ni wajen 'yan sanda ko, to a kan iyayena na shirya yi wa mutum fiye da hakan. Ba Shuraiha kaɗai ba ta Nuriya ta sha jinin jikinta tun bare da ta tuno irin dukan da Salman ta taɓa mata kwanaki. Shi kuwa Abdallah wani sanyi ya ji cikin ransa da ta mai da martani, don haka sai ya fasa komawa ya juya ya fita. Na rantse da Allah baki da ki banza ba dai sun kin biya wannan marin.
Ta hanya mafi zafi. Banza ɓarauniya kawai, Shiraya ta faɗa tana nufin hanyar fita daga ɗakin. Kalmar ɓarauniya ba ƙaramin zafi ta yi wa Salma ba, sai dai bata kula ta ba don ta san a wannan gaɓar kam ba ta da abin kare kanta. Zahiri ne ta faru, so bata isa ta hana a faɗa ba. Hawaye ta ci gaba da zubarwa kanta jingine jikin allon gado. A hankali Nuriya ta zauna gefenta ta riƙo hannunta. Bata buɗe idanunta ba, sai dai ta sake damƙe hannun Nuriyar cikin nata. Bata san me yasa ba, amma ta ji sauƙi a cikin ranta riƙon da Nuriya ta mata. Na shaida mata ita tana tare da ita, ko da kuwa bata gama yadda da ita ba. Amma ba za ta tafi ta bar ta ba. Ta zauna tare da ita. A karo na farko sai ta ji wani irin tausayin Nuriyar a ranta, kwatankwacin tausayin da take yi wa kanta kan muhallin da rayuwa ta jefo ta a ciki. Cewa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.